In dawo kan dakta.
To.
Tambaya ta ta farko. Diba da bayanin da kai, mata Allah ya yi su masu al'ada, jini na fita da abin da ya kama da haka. To da su da mata masu juna biyu duka dai abu ne da jini ke fita idan waɗannan sun haihu da abin da ya kama da haka.
Haka.
Ya ya kamata ko wani irin cimaka ko tsarin cimaka ko ya cimakan waɗannan matan ya kamata a ce ya kasance a lafiyance kuma a likitanci?
To alhamdulillahi, kamar yadda Prof ya bayani, babban matsalar ita ce wajen abincin, me za mu ci ko kuma me jikin me yake da buƙata.
Subhanallah.
Domin idan muna maganar abinci, kamar da Prof ya magana, kamar wannan abinciccika da ya faɗa, mu kiransu ma muke junk, kamar dukka wani duk shirme ne suke sawa jikinsu.
Ya Allah.
Abin da jiki yake da buƙata shine abincin da yake da wannan sinadarai ingantattu a jiki ba tare da an ɓata su ba wajen sarrafawa. Domin idan misali, bari in ɗauki dawa. Idan misali dawa kankaci ta ka ce sai ka je saboda kawai a ƙarshe so kake ka ga tana da matuƙar muhimmanci, tana da jiki yana da kyan a ce yana samunta a duk sati. To amma duk da muhimmancinta, amma ka ce jikinka yana so sai ta ya ganta fes fes kan a ci. Saboda haka ana son sai an jiƙa ta, ana son sai an surfa ta, ana son sai an tankaɗe ta. To wa'annan abubuwan, wannan abubuwan duk da aka yi su suke kore wa'annan multiple micronutrients. Yadda muke sarrafa abinci, ta nan muke lalata abincin kan mu ci shi.
Duk sinadaran ana fitar da shi a aje shi kenan.
Duk. Kamar yanzu misali da suka saba 'yan boko, shinkafa za a dafa ta. In ta dahu, sai a ce wai a je a tsiyaye ruwan, a parboiling. So abin da nake so su gane a nan, duk sanda ka saka ta a wuta ka dafa ta, kai ko baka dafa ta ba, ko a ruwa kawai ka batta, duk wani sinadari da yake narkewa a ruwa, bature na kiransu water soluble, to zai koma cikin ruwan. Saboda haka idan ka zubar da ruwan, kaga kai in maka yaren da za su gane, kai dusar ka ci, ruwan kuma ka bar.
Inna lillahi wa inna
Don haka za ka ga yanzu ka je ka mai gatar ka siyo ramamman sa, ka zo kai ka ce abincin da baka so shi kake bashi, kafin wata ɗaya ya fi ka maiko, ya fi ka ƙiba.
Ƙwarai da gaske.
Kai kuma amma kana ganin abin da ke bashi ba mai amfani ba ne.
Inna lillahi.
Za ka yi amfani da gero, sai an sa ruwan zafi an jiƙa shi. Duk wani wa'annan multiple micronutrients ɗin duk sun koma ruwa. Saboda haka da ka tashi sai ka zubar da ruwan, kaga ka zubar da abin da yake da matuƙar muhimmanci a jikinka, ko kuma ka je ka ba dabba. Saboda haka sai ka ga dabba tana yin kyau, jikinta yana yin kyau, kai kuma ɗan adam ɗin ka kirkiro wa kanka surfe da casa da waye, kai kuma ka zo ka ci abin da ka cin, ba zai jikinka ba zai samu abin da kake da buƙata ba. Kuma dama abin da yasa aka kira su micronutrient, wato jikinka yana buƙatar kankani, ba da yawa yake da buƙata ba, kaɗan yake da buƙata. To wannan sarrafawar da kai, da wannan ruwan da ka saka, da wutar da ka kunna, da chemical da ka ƙara gishiri, duk za su haɗu su kashe wa'annan multiple micronutrients ɗin. To saboda yanayin yadda muke yi surfa, muke yanayin sarrafa abincin da za mu ci, abincin namu aka ɗauka, aka je aka bincike shi, aka gani duba ya cikin wannan abincin da muka ce idan dawa ka ce ka ci, to a ƙarshe sai a ɗauko abin da ka cin, sai a je a bincika shi, sai aka ga cewar ai baya ɗauke da ainihin sinadarin da ya kamata ya kawo jikinka.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.